Huwa muharramun min adama. Daga ciki akwai wanda yake abin haramta tun zamanin Annabi Adam alaihi salam kuma ila qiyamis sa'a, sai su kalmai tati, kamar mushi. Wannan tun zamanin Annabi Adam alaihi salam tashin alkiyama an haramta cin mushi. Waddami, da kuma jini, shine wanda ya biyo wuka, shi ma an haramta shi. Amma banda abin da yake cikin kogi, shi kogi alhillu ma'uhu, at-tahuru ma'uhu wal hillu maitatu. Ruwansa tsatsarka ne, za ka yi wanka, za ka yi tsarki, za ka yi alola. Sannan duk abin da ya mutu a ciki wannan halak ne za ka ci. Sa kun ga ba a yanka kifi ai, nan ki mutu sai a ɗauka. Amma banda wannan, duk abin da ya mutu a doron ƙasa irin wayannan to ba za a ci ba. Jini da ya biyo wuka, damar masfuhan, shi ma ba a amfani da shi, haramun ne. To ya ce dukkan abinci in banda wanda aka haramta tun zamanin Annabi Adam alayhi salamu kana hillan, ya kasance halali ne li bani Isra'ila, ga bani Isra'ila, illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, sai abin da wato qablan inzalin Taurat, kafin a saukar da Taura, sai abin da Isra'ilu ya haramta wa kansa. Shine Isra'ilu shine Yaqubu alaihi salam. Annabi Yaqubu alaihi salam shi ake cewa Isra'il, ‘'ya'yansa su ake cewa Banu Isra'il. To bi iznillahi, da izinin Ubangiji ya haramta min luhumil ibli wa albaniha, naman raƙumi da kuma nonon raƙumi. Amma abin da ya faru, yana da ɗan uwa ne Isu. Shi Annabi Yaqubu alaihi salam akwai Isu wanda suna ciki aka dinga ɗan takaddama da shi da shi. Sai kafin su fito, shi ya faɗa, shi ya faɗa. To ai annaba ne ko 'ya'yan annaba, jikokin annabawa. To shine sai aka yi haƙuri, sai ɗaya haƙura ɗaya ya fita, sai ce to. To shi da aka haife su kuma da za su rasu ma ko rana ɗaya suka rasu, aka binne su guri ɗaya. To sun yi tafiya, aka yi tafiya, Annabi Yakubu alaihi salamu sai ya rashin lafiya. To sai ya bakance, ya ce in Allah ya warkar da shi to zai yi wa Allah wato biyayya ta hanyar abin da ya fi so, shine naman raƙumi da kuma nonon raƙumi, zai hana kansa ci. Sai Ubangiji shi kuma ya yarda. To an ce wannan ne, ko kuma ya hana kansa cin wannan ne taqarruban ilallahi, domin samun kusaci ga Allah subhanahu wa ta'ala. To bitarki tarafuhi, ta hanyar barin abin da yake mai jin na jin daɗi, wanda mutum zai zama mai wato irin mai jin daɗin nan ne na inna naha, ya hana kansa wannan. Fahurima alaihim, sai aka haramta musu gaba ɗaya. Ya ce to ba zamanin Annabi Ibrahimu ba ne, zamanin Annabi Ibrahimu babu wannan. Hana cin naman raƙumi da shan nonansa, Annabi Ibrahim alaihi salam duk zamanin sa da Annabi Ishaq alaihi salam ba a yi ba. Shi ma Annabi Yaqubu alaihi salam sai da ya wannan rashin lafiyar ya ce ya daina cin wannan. To da haka magana da kuke faɗa cewa ba a kan millati Ibrahim ba gaskiya ba ne. Dan Ibrahim ba a yi wannan ba. Wa kana abu.